Na'am, haila na ƙara dawowa sai game da sirri na jifa. Idan wani maƙiyi ya dame ka, wannan sirri da za mu ba da, muna ba da su ne ga hannun 'yan uwanmu almajirai. Sabida duk inda almajiri yake ba abin a walaƙanta shi ba ne. Almajiri ya fi ƙarfin wasa, almajiri ya fi gwamna, almajiri ya fi shugaban ƙasa. Almajiri darajarsa ta fi dukkanin wani ɗan adam in shi ba almajiri ba ne. To duk wanda ya nuna zai walaƙanta almajiri, kar ka damu, ka rabu da shi. Duk abin da ya maka, ka ce to ba matsala, mu za mu gaya wa Allah, Allah namu ne. Bayan an yi sallar isha, kar ka kwanta, ka nemo kaucin gurjiya, ka nemo kaucin gama faɗa. Idan ka samo wa'annan guda biyun, sai ka haɗa su guri ɗaya ka daka, sai ka rubuta sunan shi so 9, sai ka wanke ka kwaɓa da wannan kaucin gurjiyan. Idan ka kwaɓa, sai ka ajiye wannan abun a gabanka, ka tofa faman na kasa fa inna ma yankus ala nafsi 1111, ka mulmule, sai ka je ka jefa a shadda, ka ce na jefa wani da harkokinsa da lafiyansa, Allah ya nakasa shi, yanda kuma ba wanda ya isa ya zauna a masai kashi ya magana, to Allah ya ɗora mar baƙin jini na masifa, yanda duk abin da zai ɗaga a duniya, in dai shi zai ɗaga ko don ya saida ko don ya ci gaba sai dai ya baya. Allah malam kai wani aikin, na ba da sirrin nan ga almajirai. Yan uwa, akwai sirrin mugunta, kuma ba wai ni ɗaya ba ne nake da shi, a hannun manya-manyan malamai da suke gidan nan akwai. Yawwa, wa'ansu ne ba sa cirewa su ba da sabida kar a je a yi mugunta da shi, mu ma kuma mu ba da don mugunta ba, sai don kare daraja almajiri, sabida soyayyar mu da take tsakaninmu ba a bar wasa ba ne. Da almajiri ɗin idan muka ji an ce an ci mutuncin wani almajiri, to kwana muke yi da baƙin cikin nan. Wahalar da ya sha na karatu, wutar makaranta da ta ƙona shi, amma a samu wani wanda bai san komai ba, jahili mai farin kai, ya zo ya walakanta almajiri, to ba za mu yadda ba. Yawwa,